Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ma'aurata kashi na 7, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda idanunta suka yi tozali da Aibi, wanda ko bata tambaya ba, duk wanda ya gan shi a lokacin ya san yana cikin matsanancin tashin hankali. Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata. To sai mu shige cikin ci gaban labarin kai tsaye. Hawaye ne ke bin kuncinsa kamar an kunna famfo, idanun shi sun yi jawur. Yaya Hamza da Yaya Mahmud na gefen shi suna ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri Ibrahim, Allah ya jarabta ka ne domin ya auna imaninka, kuma zai iya sauya al'amarin nan fa, kai dai ka dage da addu'a. Abinda Abida ta ji Yaya Hamza na faɗa kenan daidai lokacin da ta ƙaraso inda suke. A take ita ma murna ta yi ƙaura a fuskarta, fargaba da tunanin ko me ke faruwa ya cika zuciyarta. Cikin sanyin murya mai cike da son jin me ke faruwa ta ce, "Me ke faruwa ne? Lafiya na ganku haka?" Da sauri Ibrahim ya ɗago ya kalle ta saboda jin muryarta da ya ji kamar daga sama. Wani gefe na zuciyarsa farin ciki ya yi da ganinta, yayin da wani gefen ya tuna mishi mummunan labarin da su Yaya Mahmud suka faɗa mishi a yanzu. A take ya sake jin baƙin ciki ya mamaye mishi zuciya, wani matsanancin kuka ya sake mai tsuma zuciya kamar mace. Duk da Salis da Abida ba su san me ke faruwa ba, sun yi matuƙar tausaya mishi, musamman Abida da take jin kukan nashi na taɓa mata zuciya. Yaya Mahmud ma sai da hawaye suka zo mishi na tausayin ɗan uwan shi. Salis ya kalli Yaya Mahmud ya ce, "Yaya, me ke faruwa don Allah? Lafiya na ganku cikin tashin hankali, ko mutuwar aka sake yi?" Daidai Fati yana fitowa daga ɗaki, Yaya Mahmud ya ce, "Abin tashin hankali ne ai Salis, likita ya shaida mana Ibrahim ya samu matsala wacce ba zai iya kusantar mace ba a halin yanzu." Kamar saukar aradu Fatiya ta ji zancen cikin zuciyarta, da hanzari ta ƙaraso inda suke cikin tashin hankali. "Me nake ji? Ba dai kuna nufin Ibrahim ba zai iya haihuwa nan gaba ba?" Tana ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya ta yi maganar. Babu wanda ya amsa ta, hakan ya sa ta sauke idonta kan Aibi. Hawaye masu zafi na bin kuncinta. "Ka cuce ni Aibi, ka yaudare ni da mummunar aƙidarka. Wallahi ba zan ci gaba da zama da kai ba. Ina son haihuwa. Iyakarka ce Allah ya nuna maka ai. Ba zan zauna kai da yin kuskure hukunci ya shafe mu ba. Ina son ka, amma na fi son haihuwa fiye da kai." Tun da ta fara magana, Aibi ke girgiza kai, yana kuka. Ya san cewa dole za a rina, domin akwai wahala kowace mace ta zauna da shi. Abida kuwa da tun da Yaya Mahmud ya fara faɗa ma Salis, ta ji dodon kunnenta ya ɗume, wani kuka ta sake mai ban tausayi, tare da durƙushewa wajen tana hawaye. Jin kalaman Fatiya ne suka bata mamaki. A ranta ta ce, ita da yake so ɗin ma kenan, ita da ta haihu da shi ta ce haka, to ni me zan ce? Ya Allah ka kawo mana sauƙi. Cikin muryar kuka da bata fita sosai Ibrahim ya fara magana. "Dukkanmu masu kuskure ne, daga ni har ku, sai dai na san nawa ya fi yawa. Ke Fatiya, ‘yarki Nabila ta mutu ne, tana jajanta rashin kirkinki a bakinta. Ban san an yi ba, a mota take ce min anti ta fi mama kirki. Kin matsu a lokacin da take miki bankwana har kika yi mata fata wanda ba shi ba. Ke uwa ce gare ta, addu'arki tana karɓuwa gare ta, gashi kuwa bakinki ya ci duk sun mutu. Kin yi kuskure sosai Fatiya na rashin fatan alkhairi ga ‘yarki. Duk da mun san cewa mutuwa lokaci ne, sannan kin kasance tare da ke ake gora ma Abida kan rashin haihuwa. Duk da na san kin san ba laifinta ba ne, ko da a ce babu mummunar aƙida ta, ke da kika ga kin samu haihuwar ba rawa kika taka ba Allah ya baki haihuwa. Ta Allah ce, duk wanda kika ga Allah bai bashi ba, ba wai ya manta da shi ba ne ko ya fi son wanda ya bawa, a'a, ƙila ba alkhairi ba ce gare shi, domin duk abin da kika ga Allah ya hani bawa da shi, to ba alkhairi ba ne ga rayuwar shi. Amma duk kika take sanin nan, kika dinga biye su Sajida da ba su san komai ba a kai, gashi yanzu ke ma wanda gare ki Allah ya karɓi abinsa, kun dawo ɗaya da ita. Gori ya ƙare, lalle ni ne ƙaton mai kuskure, ni da na dinga tsara abin da ba hurumina ba ne. Na manta Ubangiji shi ke tsara ma bayinsa komai. Abida, na cutar da ke sosai, kin yi nasiha har kin yi fushi, amma saboda son zuciya irin nawa da rashin adalci na ƙi sauraron ki, har a ƙarshe haƙurinki ya ƙare, kika roƙi Ubangiji ya miki sakayya. Lallai na yarda Ubangiji na saurin karɓar addu'ar wanda aka zalunta, domin kuwa a take saka miki, ya karɓe yaran da ke gare ni.
Sannan ya jarabce ni da wannan nakasar. Na tabbatar addu'anki Allah ya karɓa, gashi yanzu dukkan musakayyar ya shafe mu. Ba zan tauye ku ba gaba ɗayanku, kuma ba zan tirsasa ku ba akan dole sai kun zauna da ni. Kawai dai ina roƙonku ku yafe min kuskure na gare ku, musamman ke Abida, ke na cutar. A shirye nake na sallami duk wacce ta ji ba za ta iya ci gaba da zama da ni ba, domin ko kun zauna da ni na san zaluntar ku zan yi. Yana kuka yayi maganar. Nan duk wanda ke gurin sai da ya tausaya masa, gaba ɗayansu kuka suke. Nan Salis ya yi da bayyane masu yaya Hamza duk abin da ya faru. Jinjina kai sosai su yaya suka yi akan kuskuren da Aibi ya tafka. Fati ya miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta, tana kuka sosai, ta san cewa ita ma ta cutar da Abida abubuwan da ta dinga yi mata. Abida ma da gudu ta tafi ta nufi ɗakinta tana kuka, zuciyarta cike take da dana sanin addu'ar da ta yi ma Ibrahim. Ganin duk sun shige ɗaki ya sa Ibrahim ƙara fashewa da kuka. Kun gani ko? Duk ba za su iya zama da ni ba a haka. Wayyo Allah na, ina ma ka ɗauki rayuwata a wannan hali da nake ciki. Rufe mishi baki Salis ya yi, haba Aibi, me kake faɗa haka? In rai ya ɓaci fa hankali baya gushewa. Duk tsanani yana tare da sauƙi. Ka yi haƙuri, Allah yana tare da kai. Kuka sosai Ibrahim yake yi, shi kaɗai ya san raɗaɗin da yake ji a zuciyar shi. Haƙuri kawai su yaya da Salis ke bashi, sun san cewa ko ma menene shi ya ja ma kansa, kuma akwai wahala matan shi su ci gaba da zama da shi, domin ko addini ya ba su damar su rabu da shi idan ba za su iya ba. Haka su yaya Hamza suka tafi suka bar Salis da Aibi, sun san dole zai ɗaga hankalin shi dama. Rai babu wani daɗi suka tafi, saboda ganin azahar ta taho, ba wai don ya haƙura ya daina kukar ba. Nasiha mai cike da sigar kwantar da hankali Salis ke ma Aibi, amma ina jin shi kawai yake. Sai da suka yi sallar azahar sannan Salis ya ma Aibi sallama, a cewar shi zai je gida ya ɗan huta, an jima zai dawo. Nur na kwance kan gado, ƙawarta Lubna ta fito daga bayi, jikinta ɗaure da tawul. Ko da suka haɗa ido da Nur, murmushi ta sake mata tare da cewa, "Darling, ki tashi ki wanka mana, in ya so sai ki zo ki huta." Sai da Nur ta ɗauki ɗan lokaci sannan ta ce, "Okay ranki shi daɗe, an gama, yadda kika ce a yi hakan za a yi." Cike da jin daɗin maganar Nur, Lubna ta ce, "Godiya nake darling." Daga haka Nur ta tashi ta shiga bayi don yin wanka, ita kuma Lubna zaunawa ta yi ta tsane kanta sannan ta saka kayanta. Tana tsaye gaban madubi tana shafa hoda, ta ji kamar ana buga ƙofa. Falon ta nufa ta leƙa ta ‘yar hujin da ke jikin ƙofar, wacce za a iya ganin mai buga ƙofa. Salis ta gani tsaye ya haɗe girar ƙasa da sama, da alama ya daɗe yana buga ƙofar. Gabanta ne ya faɗi, domin tana masifar tsoron Salis. Hannu ta ɗaura a kanta tare da cewa, yau kuwa na shiga uku. Idan mutumin nan ya gane gidan shi na kwana. Da sauri ta koma ɗakin cikin tsoro. Kai tsaye ƙofar bayin ta buɗe da Nur ke wanka ba tare da shakkun wani abu ba. "Darling, ya dai? Ko za ki zo ki taya ni wankan ne?" Abinda Nur ta ce kenan tana wani shafa jikinta. Cikin sigar tsoro Lubna ta ce, "Darling, akwai matsala fa, ga masifaffen mijinki can na buga ƙofa." Zaro ido Nur ta yi cikin tsoro, a ranta tana ayyana aurenta ya mutu da Salis ya gane Lubna ta kwana gidan shi, yadda ya tsane ta. Tsaki kawai yake ja saboda yadda ran shi ya ɓaci. Kusan minti 15 kenan yana buga ƙofa shiru. Motar shi ya koma ya ɗauko key ɗin shi da yake shi ma akwai a hannun shi. Cikin ɓacin rai ya saka key ɗin, amma sai ya ji ya ƙi shiga, alamar akwai wani jikin ƙofar. Wani dogon tsaki ya kuma ja sannan ya fiddo wayar shi ya danna lambar Nur. A kashe ya ji wayar. Wani tsakin ya kuma ja tare da zuwa gun mai gadi yana tambayar shi, "Idi, Nurayya kuwa tana ciki? Na ji shirun yayi yawa." "To gaskiya Alhaji tana nan, dan duk yau bata buɗe ƙofar ba ma, ina jin bacci take." "Bata buɗe ƙofa ba fa kace, har yanzu bayan azahar ɗin? Lafiya kuwa take?" Ɗan shiru Idi mai gadi yayi kafin ya ce, "To ba zan iya ganewa ba dai, Allah ya sa lafiya. Ni dai rabona da ita tun jiya da ta ce in buɗe ƙofa ƙawarta za ta zo. Jiya da wani lokaci? Bayan ka tafi, ba a daɗe ba." Salis bai ce komai ba ya koma ya ci gaba da buga ƙofar kamar zai ɓallata. Sauri sauri ta fito daga wankan ɗakinta ta ce Lubna ta tattare kayanta ta koma. Ai kuwa haka aka yi. Da sauri ta ɗauki jakarta da mayafinta ta nufi ɗakin Nur ta zauna. Gaba na ta faman faɗuwa. Ɗan gyara shimfiɗar gadon Salis ɗin Nur ta yi, sannan ta nufi ƙofa tana tsaki, jin yadda Salis ke buga ƙofar kamar zai fasa ta. Tana buɗewa ta ce, "Haba Salis, wannan buga ƙofa haka? Da ka ji shiru ai ka san bana kusa, sai ka saurara ko?" Harara ya ɓalla mata, "Wallahi idan baki rufe min baki ba, yanzu zan zubar miki da haƙora. Dan iskanci kusan minti 20 ina buga ƙofa, kina ji na kin ƙi buɗe ƙofar, uwar me kike ne a cikin da ba kya jin buga ƙofar?" Ya mutsi fuska ta yi, "Da gangan zan ki buɗe maka ƙofa ne? Bacci fa nake."
Kallon ta yayi ƙasa da sama a walakance. Jikin naki da ruwa ne kike bacci? Dukkan ki ruwa? Da sauri ta ce, wai wai wai, wanka zan ce. Cikin duburburcewa ta yi maganan, hakan ya sa maganar ta dinga yankewa. Tsaki ya ja tare da rabawa ta gefenta, ya nufi ɗakin shi, a ran shi yana takaicin halin Nur na rashin natsuwa da rashin kunya. Yana shiga ɗakin shi ta nufi ɗakinta domin fiddo da Lubna. Tsaye ta tarar da Lubna, da sauri ta ce, "Darling yaya, ni fa duk a tsorace nake." Murmushi ta sake mata, "Kin cika tsoro ko darling? Kar ki damu, yanzu zaki tafi ai. Har na mishi wayo ba zai gane komai ba." Ita dai Lubna hankalinta bai kwanta ba, har sai da Nur ta ce ta zo ta tafi. Salis na ɗakin shi, cikin sanda ta bar falon, tana fita ta shige a daidaita, tana mai da numfashin wahala. Nur na ɗakinta ta ji Salis na ƙwala mata kira iya ƙarfin shi. A ranta ta ce, to ya zo fa, ai na shiga uku, in dai har ba ya sa ƙafa ya fita ba. Tana gunguni ta isa ɗakin. Wannan kira fa haka kamar makaho, lafiya? Wannan wayar fatawa ce? A take gabanta ya yanke ya faɗi, ganin wayar Lubna hannu ta miƙa mishi, alamar ya bata. Ba ni nan, ta Lubna ce ta manta. Sunan Lubna ya maimaita yana mata wani kallo na tuhuma. Lubna, me ya kawo wayar Lubna ɗakina? Ita kanta Lubnan me ta zo yi gidana? Ba na ce kar na sake ganin matsiyaciyar kafar ta gidan nan ba? Cikin ɗaga murya ya ma Nur maganar, yana tsura mata ido. Mantawa ta yi da ita jiya da ta zo nan, ni na shigo da ita ɗakin nan, ka yi haƙuri. Wulla mata wayar yayi har sai da ta faɗi ƙasa. Nur, ki guji ina saka doka gidan nan kina takewa. Wallahi na kasa gane wani irin kunnen ƙashi ne da ke. Matar nan na ce ba na ƙaunar ganin ta gidana, haba. Ban isan ce abu abi ba? To wallahi ki yi hankali, idan ba haka ba sai na yi mugun saɓa miki. Ganin wayar ta zo hannunta ya sa ita ma ta yi tsaki. Na faɗa maka ka daina saka ni gaba, kana min faɗa kamar ‘yarka ko? Cikin masifa ta yi maganar, sannan ta ƙara da cewa, ni fa mutumiyar mutane ce, baka isa ka raba ni da mutane ba. Kai da kake kawo abokanka, na taɓa cewa wani abu? Sai ni zaka takura? Duk da ya san wannan ba shine karo na farko ba yana faɗa tana faɗa, sai da ta bashi mamaki. Allah ya shirye ki Nur, amma in kina buƙata. Murguɗa baki ta yi tare da cewa amin baki ɗayanmu. Bai ce mata komai ba, ya fara rage kayan jikin shi don shiga wanka. Yana shiga bayi idon shi ya sauka kan wata bareziya da yatsa biyu ya ɗauko yana jujjuyawa don ya ga bai san Nur da ita ba, kuma ma ya ga ta mata yawa. Fitowa ya yi daga bayin hannun shi ɗauke da bareziyan ɗin yana ƙwala mata kira. Lokacin Nur ko ɗakinta bata kai ga shiga ba, don tana barin ɗakin shi ne ta ji kiran. Dogon tsaki ta ja, o ni yasu, na shiga uku, me kuma zan mishi? Cikin ɓacin rai ta dawo ɗakin, wai don Allah Salis, me yasa baka ƙaunar ka gana huta? Abu dai kamar na baƙin ciki, ka dinga damuna da kira, yanzu fa na bar ɗakin. Cikin ƙagara take maganar, saboda yadda take jin ya takura ta. Hannun shi ya ɗago mata yadda za ta ga breziyar. Wannan abar tawa ce? Fuska haɗe jefa mata tambayar. Wani irin mummunar faɗuwa gabanta yayi, saboda ganin breziyar Lubna. Jin ta yi shiru ya sa Salis maimaita mata tambayar cikin tsawa. Na ce wannan rigar nonon tawa ce? Wani irin razana Nur ta yi saboda yadda Salis ya daka mata tsawa. Cikin sakan 5 ta tattaro natsuwarta sannan ta ce mishi, ta wace mana. Fuskar ta haɗe ta yi maganar, shi ma Salis ƙara haɗe fuskar shi ya yi. Ban san size na breziyar ki ba ne? Wannan ai ta miki yawa, kuma ban san ki da ita ba. Baki ta sake tana mishi wani kallon mamaki, sai da ya sake tambayar ta sannan ta ce, taka ce Salis, tunda ba tawa ba ce haba. Cikin masifa ta yi maganar, bai ce mata komai ba, hakan ya bata damar ci gaba da magana. Wa ke saka bireziya a gidan nan da har zaka tambaya? In ban da son magana, dole ne duk bireziyar da zan yi sai ka san na siya ne? Shine kake kwala min kira haka, ashe dama abin da zaka ce mini kenan? Ni kar ka sake min haka, gaskiya ban so. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar shi tsaye riƙe da bareziyar. Ya daɗe tsaye haka sololo, sai da ƙafafuwa suka mishi tsami, sannan ya yi wurgi da bareziyar ya shiga ya yi wanka. Bayan ya fito, wata jallabiya marar nauyi ya saka, sannan ya nufi dining don cin abinci. Wayam ya tarar da tebul ɗin babu komai, har ya ɗauki baki zai kwala mata kira, komai ya tuna kuma sai ya yi shiru. Kicin ɗin ya nufa da kanshi, ya dafa indomi da soyayyen kwai, ya haɗa da ti mai kauri, sannan ya zauna ya cika cikin shi, ya koma ɗakin shi ya kwanta domin ya huta. Bayan sallar la'asar, Abida ta fito daga ɗakinta, idanunta duk sun kumbura, sun yi jajur tsaban kuka. Aibi ta hango zaune ya haɗa kai da gwiwa yana tunani, bai san ma ta zo inda yake ba, sai da ta zauna gefen shi. Ɗagowa yayi yana ƙare mata kallo, rama ya ga ta ɗan mishi, sai haske da ta ƙara kan idonta ya tsaya da suka yi jajur.
Ita ma kallon nashi take, duk ya rame. A hankali ya buɗe baki ya ce mata, "Abida, kar ki saka damuwa a ranki, ba zan tauye ki ba." Hannu ta sa ta rufe mishi baki. "Ban san zancen nan baby, ka bari please." Shiru yayi yana kallonta, wata irin ƙaunarta na ƙara ratsa zuciyar shi da dukkan gaɓoɓin jikin shi. Murmushi ta sake mishi tare da cewa, "Me kake buƙata in kawo maka yanzu? Na san kana jin yunwa." Fuskar shi ɗauke da fara'a ya ce, "Duk abin da kika ga ya dace in ci baby na, yunwa nake ji dama tun abincin kari da Safiya ta kawo mini." Miƙewa ta yi tsaye tare da cewa, "Okay, bara na haɗa maka wani abu mai sauƙi." Kicin ta shiga ta fara gyaran cefene. Cikin awa ɗaya ta gama jollof ɗin makaroni. Yana zaune ta kawo abincin ta ajiye da ruwa da fresh milk. Yana kallon ta ta nufi ɗakin Fatiya. Kwance ta tarar da ita falon ta kan kujera. A sanyaye ta ce, "Maman Nabi." Da sauri ta rufe bakinta dan sam ta manta da kuma sabawa da bakinta ya yi. "Anti Fatiya, ki zo mu ci abinci." Fatiya da ke kallon ta cewa ta yi, "Ban jin yunwa, ku ci kawai." Abida bata ce komai ba, ta juya ta fita tana jin tausayin Fatiya a ranta. Yadda ta bar Aibi haka ta dawo ta same shi. Zuba musu abincin ta yi, sannan ta dinga ciyar da shi da kanta sai da ta tabbatar ya ƙoshi, sannan ita ma ta fara ci. "Allah ya miki albarka Abida," muryar Aibi kenan ta ji a kunnenta. A hankali ta ce, "Amin baby na, Allah ya baka lafiya kai ma." Bayan sun gama cin abincin, gefen shi ta koma ta zauna tana mishi hira, suna ta nishaɗi abinsu. Washe gari Abida ta tuka Aibi suka je asibiti, aka sake mishi bandeji. A gida kuwa tana gefen shi, kowane lokaci da ya motsa sai ta mishi sannu tare da tambayar shi yana buƙatar wani abu. Aibi na jin daɗin kulawar nan da Abida ke nuna mishi. Bayan sati ɗaya sosai Abida ke bawa Aibi kulawa, komai nashi ita ke yi, girki da gyaran gida ma duk ita ke yi. Babu abin da ke shiga tsakanin Aibi da Fatiya. Kullum tana ɗakinta, yunwa kawai ke fiddo ta, ta haɗa abin da za ta ci ta koma ɗaki. Kullum in Abida ta yi abinci sai ta kira ta su ci, amma sam sai ta ƙi ci, ba ta kula kowa gidan, harkar gabanta kawai take. Aibi bai ce ma Fatiya komai ba, ido yake binta da shi ya ga iya gudunta, don ya kamata ta amshi aikin Abida ta huta. Ɓangaren Salis kuwa zama dai suke shi da Nur, da daɗi babu daɗi, ba damar Nur ta yi wani abu ya mata magana, za ta taso mishi da masifa. Duk Salis ya fita sai Nur ta kirawo Lubna, idan ta samu sa'ar fita kuwa ita ke zuwa gidanta. Sauri Nur ke yi ta je gidan Lubna, sun yi da ita za su haɗu. Da Salis za ya fita ce mishi ta yi za ta je gaida iyayenta, hakan ya sa ya amince mata. Aiko yana fita ta je ta yi sabon wanka, sai da ta yi ɓarnar turare a jikinta, sannan ta fito ta tare a daidaita ya ajiye ta ƙofar gidan Lubna. Tana shiga Lubna ta rungume ta suka gaisa. "Darling, na yi tunanin ba za ki zo ba fa, har na fidda rai." Ya motsa fiska Nur ta yi, "Wallahi fitinannen ne ya ƙi fita da wuri, da yake ƙarya na mishi na ce zan je gidanmu har da cewa in zo ya ajiye ni. Da ƙyar na samu ya tafi, na ce ni ban shirya ba, zan hau a daidaita." Wani shu'umin murmushi Lubna ta yi, "Ayya darling, ni kan ban san me yasa mijin nan naki baya so na ba." Ƙasa ƙasa ta ƙarashe maganar, irin abin na mata ciwo, sai da Nur ta maida dubanta gare ta, sannan ta ce, "Darling, ga kuwa dalili bayyananne, cikin gonarsa kike shiga, duk da bai sani ba ina jin dalilin baya wuce haka, amma kar ki damu, ni dai ina son ki." Bata fuska Lubna ta yi, "Oh, kenan ni ce ma ke shiga gonar shi, ba shi ke shiga tawa ba. Da kyau." Lallashinta Nur ta dinga yi ganin ranta ya ɓaci, sannan ta haƙura ta sauko. Suka tashi suka shige ɗaki, suka fara aikata abin da suka saba. Wa iyazu billah, Allah ka tsare mu daga faɗawa cikin halaka. Tun kafin azahar suke abu ɗaya, ba su fito daga ɗakin ba sai la'asar. Da Nur za ta tafi, wata ƙatuwar leda Lubna ta bata, wacce ke maƙil da sutura masu tsada da turarurruka. Sannan ta ce mata, "Zan buɗe miki akawun darling, sai in dinga tura miki kuɗi ciki." Godiya Nur ta buɗe baki za ta yi. Lubna ta ɓata rai tare da nuna ba ta so. Hakan ya sa Nur ta kai bakinta nata ta yi kissing na kusan minti 3, sai da ta ga Lubna za ta wuce gona da iri, sannan ta yi maza ta janye. "Bye darling, na wuce, sai haɗuwa ta gaba, zan yi kewarki." "Ni ma haka darling, a sauka lafiya." Cikin 'yan kwanaki Lubna ta buɗe ma Nur akawun, kuɗi sosai take mata ɓari. Hakan ya sa ta ƙara sace zuciyar Nur. Gaba ɗaya zuciyarta ta ƙyanƙyashe, yanzu ba ta fargaban komai, duk halin da ake ciki sai sun haɗu. Gidan Aibi kuwa rayuwa ake wata iri. Fatiya abin da take so kawai take yi. Abida ita ce tsaye kan komai nashi, ita ta dinga kai shi ana mishi bandeji a asibiti har ya ji sauƙi aka daina. Harkar kasuwancin shi ya ja baya sosai yanzu saboda daɗewa da ya yi zaune yana jinya.
Ga kuɗin asibiti da aka yi ta biya. Kusan wata ɗaya kenan Abida ce ke girki a gidan, Fatiya ta ƙi karɓa. Ibrahim na zaune falo yana kallon TV. Fatiya ta shigo gidan, ɗaga kai yayi ya duba agogo, ƙarfe 6:30 na yamma. Bata ko kalli inda yake ba, ta nufi hanyar falonta. Har ta buɗe ƙofa Aibi ya ce, "Fatiya!" Tsayawa ta yi cak ba tare da ta juyo ba. Ni ma Mutta Jalingo ba tare da na juyo ba zan ce da ku mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta da yi mana subscribing da liking da kuma share a group group naku. Muna godiya sosai da sosai. Ko mu huta lafiya.